Mustapha Naburaska ya fita daga shirin Gidan Badamasi. Shu'aibu Lilisco ya ce harkar fim ya bar wa yara. Ko me ya yi zafi haka? A wannan makon an samu labari daga majiya mai tushe cewa jarumi Mustapha Naburaska, wanda aka fi sani da Bazuka a cikin shirin Gidan Badamasi, ya fita daga fim ɗin saboda wasu dalilai na musamman. Kamar yadda aka saba, ana ganin matsala ce take sa jarumai fita daga cikin shiri, to amma shi Naburaska ba wata matsala ce ta sa ya fita ba, illa uzurarruka da suka yi masa yawa da gabatowar siyasa. Domin kowa ya san shi Mustapha Naburaska yana taɓa siyasa. Bayan yana taɓa siyasa, a yanzu haka shi Mustapha Naburaska SA ne na gwamnan Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk da cewa shi Naburaska ɗan Kwankwasiyya ne, amma kuma suna da sanayyar juna shi da Abdullahi Umar Ganduje tun lokacin da suna Kwankwasiyya baki ɗaya. A gefe guda kuma, Shu'aibu Lilisco ya ce harkar fim sun bar wa yara. Hakan ba yana nufin ya fice daga harkar fim baki ɗaya ba. A'a, kanin labarin ne ya fita da wannan sanarwar. Shi abin da Shu'aibu Lilisco ya ce, harkar rawa da waƙa da makamantan haka, shi ya girma yanzu ya zama dattijo, ya bar wa yara. Sai dai zai ci gaba da yin fim ya fito a dattijo ko kuma kamar role ɗin da ake ganinsa ya fito a babban ɗan sanda, hatta da muƙamin DPO yakan fito, kamar yadda yake cikin shirin Daɗin Kowa da ake yi haskawa a yanzu a gidan tibin Arewa 24. A shekarun baya yana yin rawa da waƙa, amma yanzu ya ce ya daina. Kasancewa shi Shu'aibu Lilisco a yanzu haka yana da 'ya budurwa wacce ta isa aure har ta sauke Alƙur'ani mai girma a makarantar Islamiyya. Hakan ya dace ga 'yan fim idan sun kai wani mataki su daina rawa da waƙa, kamar yadda Ali Nuhu shi ma ya sanar a kwanaki. Ku yi subscribing ɗin channel.